Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon na zama da sabon website wanda za mu yi amfani da shi mu samu kuɗi da WhatsApp ɗinmu ba tare da mun yi aikin wahala ba. So kasancewar sabo masu matsala ta banning, kasancewar yawan banning da ake so, musamman idan an ma website yawa, so shi ma yana kawo yawan banning akai-akai. Amma wannan sabo ne, so in har matsalar ka ta banning ne, zaka iya amfani da WhatsApp ɗin da baka aiki da shi ka samu kai connecting ka samu kuɗi kafin a zo amma wannan website yawa. Amma kafin mu ce ka tsaye na farkon zuwan ka wannan channel, kana mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka like na wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, a duk lokacin da na sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko na ajiye maka link a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka duba sunan bidiyon nan, ka danna sunan bidiyon nan, zaka samu wannan link din a farko. Link kuma na bidiyo na uku, zaka iya kai joinin na Telegram channel namu da kuma WhatsApp group namu domin kake samun update kafin na zo na bidiyo ka riga ka fara amfani da ire-iren wannan damar da nake kawowa. So misali na danna link ina misali kamar haka, kai ma zaka danna na haka kamar da kuke gani. Bayan kun danna shi kamar haka, so zai buƙaci ku abin nan, so zai buƙaci ku zaɓi yare. So misali a bari danna akan register button ɗin misali, amma ku zai buƙaci ku zaɓi yare, sai ku zaɓi kasance an fara amfani da shi, zai buƙaci ku zaɓi yare. So misali zaka zaɓi Najeriya ƙasar ka, ko kuma wacce ƙasar ka, in ya baka ƙasar ka, kai amfani da ƙasar ka, sai ka zaɓi yare. Bayan ka zaɓi yare, zai kawo ka nan sai wajen register button ɗin nan. So a nan gurin wajen register button ɗin nan, zaka zo ka zaɓi ka saka email naka wanda zaka yi amfani da shi a wajen register. Nan kuma sai ka sa password. Password din sai ka maimaita, zaka iya sa strong password, misali irin ka sa ko hash, sai irin misali suna babban baki, babban letter da ƙananan letter da kuma lambobi, ka haɗa kamar guda takwas. So zaka iya amfani da wajen register, zaka iya amfani da number waya ko kuma email. So wannan invitation code din zaka bar shi a domin samun bonus. So wannan wajen verify your achievement ɗin nan, wani lokaci idan kun zo wajen verify your achievement ɗin nan, za ku ga baya ba ku damar ku wurin da ku yi cikin domin ku yi verify ɗin nan. So idan har nuna muka haka, matsalar network ne. So zaka iya, in har gurin da kake network din yana da ƙarfi, zai baka damar kai wannan verify din kamar haka. In kuma gurin naka ba network mai ƙarfi, so ba zai baka damar kai verify ba kamar yadda kuke gani. So a taƙaice dai dole sai kai wannan verify din ya nuna maka success kamar haka, sannan zaka iya ka register. Kana cikewa zaka danna akan register button ɗin nan, shikenan zaka ga register ka tayi successfully. So ni already ina da account, bari in login na account ina kamar yadda kuke gani. So da zaran ka gama login din kamar haka, zai kawo ka cikin wannan dashboard kamar haka. So zaka samu sun baka welcome bonus a saman nan na ₦160 ne da biyar a sama kenan. So a ɓangaren naira ɗin nan misali, za ka ga sun baka welcome bonus na register kamar yadda gani. So a nan sama za ka samu sun baka wannan welcome bonus din. Bayan ka samu wannan welcome bonus din, za ka zo ka danna inda aka ci scan ɗin nan, wannan mai alamar QR code din a nan gurin, shi za ku zo ku taba. Wannan mai alamar QR code shi za ku taba. Bayan kun taba shi kamar haka, so ga bidiyo nan wanda zai guiding ɗinku akan yadda ake register, ake linking na WhatsApp. Idan kuma ka iya shi kenan. So wannan bidiyon za ku play na ga yadda ake yi nan a linking din. Kasancewar a YouTube nake bidiyon, za su iya bani matsala. So bayan ka kalli bidiyon, sai ka zo ka danna inda aka ce obtain QR code nan, sai ku taba shi kamar haka. Bayan kun taba obtain QR code, sai ku zo ku saka number ku misali kamar haka. Zan zo in sa, ka cire ziron farko a number, misali idan 070 ne, so ga plus 3 ya bani kuɗin ƙasa na, sai danna akan misali 70 kamar haka, 70 89 08 2093 kamar haka. Bayan ka sa kamar haka, sai ka danna akan get key, ga hina a sama get key, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba akan get key kamar haka, bayan ka taba akan get key kamar haka, zaka jira ya baka code din da zaka samu damar kai linking din. So bara ga ya ba mu samun samun, ga kuma wani notification ya faru a saman nan, kawai sai ka danna kan notification din kamar haka. So bara in dan yi linking din, dan yi skipping kamar haka. So da zaran ka gama linking din, ka sa wannan code din da ya baka, so zai buƙaci ka danna akan continue a domin kai closing na wannan account din, domin ka sake sabon account. Misali danna akan continue kamar haka. So kamar da gani, ga na danna akan continue, shigo ɓangaren bon WhatsApp number. So waɗannan shine account din da na hada. So ko WhatsApp nawa gare ka, kamar yadda kai a farkon nan haka zaka yi ta in kai linkin wannan, ka je ka ɗauko wannan, in kai linkin wannan, iya linkin ɗinka iya samun kuɗin ka a wannan website. So misali idan na yi ba kamar haka, bayan ka gama da linkin na WhatsApp naka kamar haka, zaka zo ka danna akan, bayan ka danna akan home kamar haka, zaka zo ka danna wannan inda aka ce invite task ɗin nan, zaka danna akan shi kamar haka. Bayan ka danna akan invite task kamar yadda kuke gani, so zaka zo ka danna inda aka ce invite friends ɗin nan. Wannan invite friends din shi zaka taba kamar haka. Bayan ka taba kan invite friends, za ka copy na wannan link din. Idan ka copy na wannan link din, za ka share na shi WhatsApp group, Telegram group, Facebook group. So duk wanda ka gaito, idan ya amfani da link ɗinka, zaka samu 1,100 da mutane ke dage ka buɗe WhatsApp da za ka yi ta linking. So bayan ka gama, misali ka dawo akan home ɗin, misali ka yi wannan linking ɗin, ka yi wannan task ɗin da ake buƙata na inviting. So ba dole ba ne inviting, in har kana da WhatsApp zaka samu kuɗi da wannan website ɗin. So amma inviting ɗin yana da muhimmanci ne idan kana so ka samu kuɗi sosai. So kamar da gani, wannan shine task ɗin da ake ci na standing machine task. Misali idan ka haɗa WhatsApp naka ya kasance a online na tsawon wani lokaci, zaka samu wannan commissions ɗin da suke bayarwa har na ₦975. Idan har ya ɗau wani lokaci yana online, za su ke saka maka automatic. So nan kuma misali idan kai linking na account kamar guda kamar guda takwas ne, so zaka samu 2,910 idan ka haɗa su a lokaci guda. So idan kuma ka haɗa guda ɗaya ko guda uku, 315. Ga yanayin tsare-tsaren nasu nan kamar yadda ko account nawa kake da shi zaka iya kai linking a wannan website. So misali idan na scrolling down, misali nan kuma team task, misali idan ka gayyaci wani ya kasance ya cire kuɗi a ciki, so duk wannan abin commissions din zaka samu. Misali ka gayyaci mutum ɗaya zuwa biyar, so ga irin commissions da ake samu, 10 haka. So amma wannan yana buƙatar ka gayyato mutane da kafin ka iya cire wannan kuɗin. So idan tambaya, aje mana a comment section.
Let the animals.